الحمد لله جل جلاله وعظم كبرياؤه وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. طبعا ni ne Abdulwadud Harun Muhammad Tijani. Ina sallama zuwa ga 'yan uwa, ina sallama zuwa ga masoya musulman ƙasan Ghana, hasatan birnin Kumasi. Haka ina sallama zuwa ga 'yan uwanmu masoya ɗariƙa Tijaniya, waɗanda mu da su wanga ɗariƙa ya haɗa mu. Ina zance a yau kan zantukoki da ke yaɗuwa a duniyan Kumasi, nisba ga abin da aka ce wata yariya ta faɗi kan haƙina. To, ‘yan uwa, hankali ya tashi. Ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri da waɗannan zantukoki nata, kuma ni a baki har zuciya na yafe mata. Ina fata ma Allah ya ɗau wannan abin nan da ta faɗi ya mai da shi lada ya bata. Ko kuma masoya, ina ba ku haƙuri kan haka, kada wani ya tasan mata, haka kuma kada wani ma ya yi raddi wai don ni. Ka kai haka nan, ka yi haƙuri saboda albarkan soyayya da ke tsakani. Na son ku saurari wanga magana, ku yi haƙuri da haka. Mutum she in ya isa ake faɗar zance ga janibin shi. Wanga ababa da ke ratsawa yau a Kumasi, muna fuskantar wani abu wanda bayi da daɗi. Muna cikin wani damuwa da ya dame mu. Kada a ƙirƙiro wata sabuwa kuma a haɗa, kada a yi haka nan. Kan haka ni abin da aka min na yafe, na yafe. Masoyi ka ji, kai ma da kake ba soyayya kake ba, za ka bi ciki ne ka aikata wani abu, kai haƙuri ka bari. In kun bari, Allah ya saka muku, Allah ya ba ku lada, Allah kuma ya ƙara soyayya tsakanina da ku. Bayan haka, ina nasiha zuwa ga 'yan uwa, in irin haka ya faru, ba haka ya kyautu a yi ba. Ina ji ana batun kotu, ana batun polisi, a'a, ku batta da Allahnta. Ni ta zagi ni kuma na yafe, ba komai. Yau ina neman ni in zama sanadi na kashe fitina da ke faruwa a Kumasi. Kowane ɗayanmu yana gidan kowannenmu. Na za ka waiwaya gida ɗaya, biyu, uku ba naka ciki, bai yiwa. To saboda haka a yi haƙuri. Ta kuma ina mata nasiha ta kiyaye irin wannan abin da ta yin nan. Haka ma akwai wani ɗana ɗaya, na saba sauraron kasaitukan shi a nisba ga janibi na, yana faɗar miyagun magana. A'a, ɗana ne, wallahi ɗan yayana ne. Saboda babanmu Alhaji Babal Wa'iz, in ya gani ko in ya yi littafi zai bani, yana zana waladi Abdul Wadudi, haka yake kira. Na rayu da shi, na ga yadda yake, na ga rayuwar shi da ubana, na ga yadda suka tafi, na ga yadda suka yi zumunci, suka kama kuma shi aka zauna lafiya, zamanin su yake. To ina neman nema in kwaikwaye su, ina neman in ci gadon su. Kan haka na yafe, ba damuwa, kuma Allah ya shiryar da mu da su kan wanga abin da sun kai. Kuma kai da ka kiya ka je za ka yi, ban yafe ba, ban yafe ba, ban yafe ba. In dai don ni za ka yi, wallahi ban yafe ba, kada ka yi haka, saboda na yafe. Kuma zan kulla zancen ga da hikayen nan na Abdallah dan Zubair. Abdullahi bin Zubair wannan yana da gona a Madina. Gonan nan nashi yana mujawara da gona wanda Mu'awiya dan Abi Sufyan a Damashq, halifa kenan na Annabi a Damashq, yake mujawara da wannan gonan. Ga gonan wannan nan, ga na wannan nan. To, wafi zati yamin, wata rana she ummal ma'aikata gonan nan na Mu'awiya suka shiga gonan Ibn Zubair, kuma ba farkon shiga kenan ba, takarrara minhu zalika fi ayyamin sabika. To kan haka wanga shiga da suka yi na ƙarshen ga, fagadi ba Ibn Zubair, Ibn Zubair sai ya husata shi abin da suka yi, don sun shiga ya tsawata, sun shiga ya tsawata, wannan shigan sai ya husata shi.
Da ya yi hushi, kataba li Ma'awiyata fi Damashq, shi ya rubuta risala zuwa ga Mu'awiya yana Damashq, ya faɗi kaman haka. Kuma wa kad kana bainahuma adawa, akwai tsananin ƙiyayya, ƙiyayya wanda tarihi in ka duba ba za ka ji daɗi ba tsakaninsu. Yana faɗa a littafin nan nashi, yana cewa min Abdullahi ibn Zubairin ila Ma'awiyata ibn Hindi, ya ce akilatul akbad. Kaga ya faɗi kalma wanda ba daɗi tun bidaya tashi. Hind wagga ba shakka da sanadi ya zo aka kashe rafanin Annabi Hamza, ita ce wadda aka ɓarka cikin Hamza, aka ɗauko, ta ce a ɗauko hantarsa, aka ɗauka aka bata tattauna, ya zama abin kyama, ba a buƙatar a faɗi wannan shi hankali ya tashi. Don me? Don sun wayi gari sun zama 'yan uwa musulmai. To shi ya kama shi da wanga sifa. To da ya faɗi haka sai yana ce mai amma ba'du fa inna ummalaka dahalu ila mazra'ati, ya ce ka sani ma'aikatan gonanka sun shiga gonana, ka hore su bil huruji su fita, au ko kuwa fa wallahi allazi la ilaha illa huwa la yakunanna liya ma'aka sha'anun, in ba su fita ba na rantse da Allah wani sha'ani wanda ba ya da daɗi ya ratsa tsakanina da kai. To ku saurari Mu'awiya. Fa wasalat risala li Mu'awiya, wanga risalan ya kai ga Sayyidina Mu'awiya, halifa na manzon Allah. Shi ko kana min ahlamin nas, yana cikin ahlam mafi haƙuri na annasin mutane. Fa qara'aha, sai ya karanci risalan nan. Summa qala libnihi Yazid, shi ya faɗa ga ɗan shi Yazid, ma ra'ayuka fi ibn Zubair arsala ilayya yuhaddiduni, ya me ra'ayinka cikin Abdullah ɗan Zubairu ya aiko min takarda yana tsoratar da ni, yana tsawata min a ciki. Faƙala lahu ibnuhu, shi ɗan shi Yazid ya ce ka aika mai da runduna, farkon rundunan nan ya fara a nan, ƙarshen ya tuƙe a inda yake, su zo maka kanshi. Faƙala Mu'awiya, shi Mu'awiya ya ce bal hayrun min zalika zakatan wa aqrab ruhma, ya ce a'a, abinda zan yi, zan yi abu wanda ya fi alheri ga wannan, kuma abu wanda yake akrab ruhma, mafi kusanta, wato ruhma ƙauna da kuma tausayi. Mai Abdallah ya zana, shi ya zana irsala, yana cewa shi Mu'awiya ya zana irsala, fakatara ila Abdullahi bin Zubair, Mu'awiya kenan ya zana risalan nan, ya ƙulu fiha, yana cewa min Ma'awiyata bin Abi Sufyan, risala daga Mu'awiya dan Abi Sufyan ila Abdullahi bin Zubair, zuwa ga Abdullah dan Zubair ibn Asma dan Asma. Amma ba'du, yace bayan sallama, yace fa wallahi law kanat ad-dunya baini wa bainaka, na rantse da Allah, kaddara da duniya za a wayi gari a ce mallaka ne tsakanina da kai, ni da kai ke da duniya, la sallamtuha ilayka, da na miƙa ma duniyan nan baki ɗaya. Yace walau kanat mazra'ati, gona na ma inda girman shi da yawan shi ya kai min al-madinati ila Dimashq, farkon Madina har ya zuwa Dimashqa, wallahi la dafa'tuha ilayka, da na baka gonan. Yana cewa fa iza wasalat kitabi haza, idan wannan lata nawa ya sadu da kai, ina sanar da kai, fa huz mazra'ati, gonan nan nawa ka ɗauke ta ka ƙara ta ila mazra'atika, hai wa ummaluha, ma'aikatan gona na ma na baka ka ƙara da naka, na sallama maka su. Yace fa inna jannatallahi arduha as-samawati wal ard. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wanga nasiha nashi shine nasiha na zuwa ga 'yan uwa. Na roƙo ku yi haƙuri, kai da ka kiya kuma ka ce ka je ka yi tashin hankali, ina roƙonka ka zo ka kawo min ranka in ajiye maka. In ka je ka yi tashin hankali, Allah ya kiyaye komai bai faru ba, in ka dawo ka zo in baka ranka. In ka iya yin haka to na ma izini ka je ka yi tashin hankali don ni. Ni ne naku Abdul Wadud Harun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.